Sunan ƙungiyarmu Pyramid of Heart. Tana nufa, Hausance ana nufin dalan zuciyoyi, kuma duk abin da aka ce zuciya dai an san me ake nufi. Abu ne da ya shafi me kake so ka yi, me za ka yi. Kuma ƙungiyar nan tamu mun fara ta ne gaskiya kaman wasa. Akwai abokina wanda lokacin muna bautar ƙasa, sunan shi Dare. Muna zaune kawai ana hira, sai muka ce, a me ya kamata mu yi don mu ma mu rinka ba da namu gudunmuwan ga community namu? Shi maganan gaskiya ba Bahaushe ba ne, Bayarabe ne daga wata jihar, amma ya zo Kano bautar ƙasa. Sai muna zaune ga to shi ma ya zo bautar ƙasa, me za mu yi don mu taimaka a jihar Kano? Kawai sai idean ya zo mana cewa bari mu yi wannan ƙungiyar. Shine muka samu da suna Pyramid of Heart. Muka fara ƙungiyar ne kaman a Facebook gaskiya. Muka fara ta da zumman kawai ya za mu yi mu haɗin kan matasa. Asalin burin ƙungiyar kenan, ya za mu yi mu haɗa kan matasa, mu rinka ba su shawarwari akan yanayin rayuwar zamantakewa, karatu, aiki da kuma abubuwan ci gaba na rayuwa. Asalin ƙungiyar kenan yadda muka fara ta. To daga baya ne da muka wannan magana nake yi tun 2009 ne, as 2009 muka fara idean abun, amma abin ya zo fully into ground 2010. Don lokacin 2009 muka buɗe page na Facebook, kamar mutum huɗu biyar haka muka buɗe pejin namu. Amma yanzu magana da nake maka, muna da akalla wajen mutum sama da 25,000 wanda suke bin mu a wannan pejin namu. To daga lokacin ne zuwa 2010 sai muka to me yasa ba za mu ɗau ƙungiyar nan ta tafi zuwa wani level ba, maimakon a ce kawai iya Facebook za mu tsaya muna tattauna da matasa 'yan uwanmu? Sai muka yi tunanin cewa ok, to bari mu ga me za mu yi don mu ƙara ta gaba. Shine muka fara tunanin mu taimaka inda za mu rinka zuwa mu nemi gidan nakasassu, mu nemi gidan masu gajiyayyu, gidan yara da sauransu, don mu je mu ba da namu gudunmuwan. To a lokacin ne harka kuma ta taimako tana buƙatar kuɗi, kuma gaskiya ba mu da kuɗi. Shi lokacin mun gama bautar ƙasa, an dai ɗan fara aiki, amma dai aiki ana ta ƙoƙarin yadda za a taimaki juna. Sai muka fara tunanin to abin da za mu yi, mu nemi abokanan mu man da wanda suke cikin ƙungiyar da wanda ba sa ciki. Ni sai in ce wa abokanai na, to mai 10, mai 20, mai 30, kawo. Me za a yi? A'a, za mu ba da gudunmuwa ne ga gajiyayyu. Shi ma muka tara haka, kafin ka sani sai ka ga mun tara ji ƙungiya. Taron mu na farko mun tara kuɗi akalla ya kai ₦11,000 a lokacin nan. To a wannan ₦11,000 shine muka tashi muka je muka sai kayayyakin abinci, muka sai kayan toiletries da kayan su da sabulai da sauransu da yawa, kayayyaki muka hada. Shine muka fara ziyartar gida na farko a Kano, Tori Home. Tori Home gida ne na nakasassu na yara, wanda idan ka je gaskiya za ka ji tausayinsu. Mun kasance da muka je wajen, yanayin da yaran suke, muka ga mu me za mu iya yi don mu ba su gudunmuwa. Sai muka fara kai musu wannan taimakon. A yanayin inda muke samun gudunmuwa, lokacin da muka nema, za mu ce ma abokananmu, idan ba ka da kuɗi da za ka ba mu, ina tsofaffin kayanka da ka cire, ba musu takalma, riguna, zannuwa. Haka muka haɗa kaya sosai muka je muka kai. Abin da ya gaskiya it was very interesting. To da muka ga wannan, shikenan sai muka sharing hotunan mu da sauransu. Muna yin wannan, jama'a daban-daban sai suka fara sa interest ɗinsu a kai. Sai ya zamanto mana kawai ya zama culture na shekara. Muka yi 2010, muka yi 11, 12, 13, 14, yanzu kuma muna 15. Yanzu wannan shine na shekara na biyar wanda muke ciki zami. Kuma duk wannan shekarun muna zaɓen gida daban-daban ne sai mu je. Mun je gida VVF, akwai asibitin VVF na masu yoyon fitsari a Kano. Mun je mun kai musu ziyara, mun kai musu kayayyakin taimako na asibiti. Amma daga baya, don mu samu abin ya daɗa inganta, kafin mu je wajen, kafin mu kawo maka ziyara, sai mu je mu tambaye ku me kuke buƙata, saboda kai ya zamanto mu je mu kai muku abin da kuna da shi. To kamar VVF, lokacin da za mu je, I think that was 2003, da za mu je su 2013 da za mu je, sai muka Kai muka je muka tambaye su me suke so, suka gaggaya mana, muka siya kayayyakin asibitin da sauransu muka kai musu. Sannan kuma akwai Old People's Home Shahuci. Shi ma mun je Old People's Home Shahuci, wanda lokacin da za mu je shi ma muka nemi haɗin kan mutane. In fact, it was very interesting, wannan shekarar da was 2014, da muka je muka tambaye su me suke so, muka buƙaci, muka ga abinci suka fi so lokacin, muka haɗa musu kayan abinci da kayan sawa. Don iya tuna lokacin na akalla shinkafa mun haɗa musu ya kai buhu 10, taliya da makaroni da sauran akalla wajen kwali 20, da kayan su Omo da sauransu, muka haɗa muka ba su. A 2014 sai muka duba cewa menene kuma za mu kuma yi don mu taimaka ya zama abin da muke yi ana gani, ba wai iya abinci da kayan sawa ba. To a lokacin ne sai muka fara tunanin sai mu je gidan nakasassu ko gajiyayyun, sai mu duba physically me ya kamata a basu, me ya kamata mu basu gudunmuwa. Abin ban sha'awa, 2012, kamar bayan mun yi na farko da na biyu zuwa na uku da zamu yi, it was very interesting, sai muka samu mutane daban-daban daga jihohi daban-daban suka sa ra'ayinsu cewa suna son su shiga kungiyar nan. To gudun kasan mutane yanzu da yanayi na rashin gaskiya, sai muka yi centralizing, muka ce lallai lallai in kana son ka zama ka yi amfani da sunan kungiyar mu, to lallai lallai sai ka zama kana part of wannan group namu, kuma duk abin da za ka yi da sanin mu. To alhamdulillah, muka samu irin wayannan masu bin mu. Yanzu magana da nake maka, muna da chapter a Lagos, wanda duk shekara su ma yanzu wajen shekara 4 duk suna yin wannan abin da muke. Muna da chapter a Port Harcourt, muna da chapter a Ogun, muna da chapter a Abeokuta, muna da chapter a Kwara, muna da chapter kuma a Ijebu, muna da kuma chapter a Abuja. Duk wannan kuma chaptocin da nake gaya maka, muna da state coordinators, wanda kuma akwai wanda coordinators na shekara 5 muna mu'amala da su, amma ban taba ganin su ba, ba su taba gani na ba, most of us. Amma kuma za mu haɗu online, za mu tattauna abubuwan da muke so a yi a shekaran, za kuma a yi, za kuma yi achieving. So haka kungiyar tamu take tafiya from visual to physical. Abin da muka yi kenan a kungiyar. So shine muka duba bara ne muka ga cewa okay, to ya kamata aikinmu ya wuce daga zuwa ba da abinci da kayan sawa, ya tafi abin da za a rinka gani. To shine muka rinka daukan wasu gidajen, idan mun je sai mu tambaye ku mai kuke so, mu ga menene bukatar ku da. Kamar Abuja 2014, akwai gidan wasu yara a Kubwa, wanda da muka tashi muka ga floor ɗinsu ne ya inda yaran ke kwanciya is very terrible. Floor ɗinsu babu simintin, gidan ba komai. Haka muka yi mobilizing yan uwa da abokanai, mai 10, mai 20. Yanzu ina da hotuna, za a gan shi before and after. In ka ga before din, ka ga after. Mun yi floor din gidan gaba daya, mun sake musu fenti, mun gyara musu ceiling ɗinsu gaba daya. So part of project din da muka ringa a that same year kuma a wannan a Ijebu, what we did, sai muka je wani community, shi kuma sai muka ga ruwa ne matsalar su a gidan gajiyayyu. A community akwai gidan gajiyayyu na yara haka. Sai muka ga ruwa ne problem, muna binkita me matsalar su, sai suka ce mana ai borehole ne da kaza. Shi ma muka gyara borehole din, muka canza pipe din, wiring din borehole din gaba daya, muka yi musu replacement. Same thing bara a Tory Home, sai muka kuma koma Tory Home because shine first point mu da muka fara. Muna zuwa suwa muka binkita me problem ɗinsu, suka ce mana ruwa ne. Muka canza musu tankunan ruwansu gaba ɗaya, muka sake musu wiring na famfon gaba ɗaya. Sannan sai muka tambaya kuma yaran meye kuma ake ɗan yi da a tatin, suna da TV da decoder da sauransu ya lalace. Muka yi musu replacing decoder, muka sa aka gyara musu dish ɗinsu, ba shi da LNB, muka sa aka sa LNB, aka dawo musu da su, aka restoring ɗin kayan kallon su da komai. Shi ma nan muka yi musu as part of abin da za su yaran za su ringa dan aje kansu entertain. Kuma abin da zai baka sha'awa akan wannan abin da muke, duk ba mu da kuɗi idan mun tashi, amma kawai za mu ɗauka mu ce we want to do this, muna son mu yi wannan aikin kaza. Lokacin da muka ce za mu yi, a lokacin za ka ga wani ma a hanya ma in ka haɗu da shi za ka ce mishi, "Ah, wani akwai faɗan ƙungiya ta mu, ka santa, kaza kaza, kawo ₦10 ka ba da gudunmuwanka."
₦10, ₦20 ɗin na abin da muke haɗa kenan. Yanzu 2015 project ɗinmu da muke intending shine abin da muke so gaba ɗaya ya yi focusing akan physical project. Abin da yake nufi da physical project, project da ne da za mu yi wanda za ka gani, ka taɓa, ka san ana yi. Akwai gidan tsofaffi kamar da na gaya muku a Shahuci wanda mun taɓa ziyartarsa 2013. To bana ma nan za mu koma. Mun je yanzu muna aikin. Mun je mun ga menene matsalar su, muka ga ban ɗaki ne matsalar su. Yadda matan suke yi, especially ma wajen mata, muka ga inda suke wanka a nan suke kashi da sauransu, kuma ban ɗakin ma ya cika. Shine muka duba muka ga me za mu yi. To yanzu magana da nake yi muku a yanzu, mun kwashe ban ɗakin gaba ɗaya. Muna ƙoƙarin mu kuma restructuring ɗin shi, mu kuma gina shi. Idan mun kuma gina musu, insha Allah shine zai zama project ɗinmu. Kuma za mu je buɗe shi, za mu ɗan tafi da ɗan kayan abinci da ɗan kayan sawa da ba a rasa ba. Wannan shine focus ɗinmu na 2015 a Kano, kuma duk sauran jihohin ma da na lissafa muku su ma irin project ɗin da za mu yi kenan. Amfanin da muke samu ga wannan abun da muke yi, kamar yadda na gaya muku ne, maganan gaskiya duk a rayuwa babu abin da ya fi bayarwa. Kuma idan kana bayarwa shine za ka samu buɗi. Amfaninmu kenan gaskiya, saboda ba mu da wani, tunda muke gaskiya mu'amalar nan tamu ba mu taɓa zuwa mu samu wani hamshakin mai kuɗi ko wani ɗan siyasa ko wani daga gwamnati mu ce mana wani abu ba. Amfaninmu shine idan mun samu ₦10, me mu za mu ba yar a cikin goman nan, mu ba da namu contribution ga community ɗinmu. So shine amfaninmu. Kuma kira da zan yi ga matasa a rayuwa, kulli yau kakka ce wai sai ka yi arziki, sai ka samu kuɗi sannan za ka iya taimaka na ƙasa da kai. Zan iya tuna lokacin da muka fara intending cewa za mu yi wannan taimakon, duk cikinmu da ni da abokin nawa babu mai ₦10,000, kuma mun yi project a lokacin nan sama da na 10,000. In ka ce lokacin mu fito da 10,000 ka ba mu aiki. To amma alhamdulillah, saboda ka ɗau niyya ka ce za ka yi, to kuma ka yi. So a kulli yaumin kar mu matasa mu ce wai lallai lallai sai mun tara kuɗi sannan za mu taimaka na ƙasa. Taimaka na ƙasan shi zai sa ka tara kuɗin. Shine kiran da zan yi wa matasa.
To a masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan shirin namu na Matasa a 360 na wannan satin, inda ko gan mu a birnin Zazzau. Mun gama da birnin Zazzau yau. Sai sati mai zuwa insha Allah za a ƙara ganin mu da wani shirin in Allah ya yarda. Ayo Allah.